بسم الله الرحمن الرحيم. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. قد علم كل أناس مشربهم. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفكره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. أحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan wa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin Suratul Baqara, kuma jiya mun ɗauko bayani ba mu ƙarasa ba sai lokaci yayi. Muna magana, wato akwai abin da muke so mu karanta a gaba ne, shi yasa muke kawo wannan bayanin, domin in mun zo wajen sai a tuna da abin da ya wuce baya. Amma muka karanta yanzu ba za a gane ba, shi yasa muke kawo wancan dogon, muna neman sinadari da za mu haɗa wancan da wannan. To Annabi Musa ya tara mutanen nan ya tura su, suka tafi suka dawo, suka ba da labari. Saboda haka sai ya tara su ce to gafa abin da Allah ya ce.
Allah ya ce lalle mu tashi mu je mu yaƙi mutanen nan. Saboda haka Annabi Musa ya gaya musu, sai suka ce su kan ba za su iya ba. Ko kana iya tuna wajen?
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Sai ya ce wato ya ku mutane na, ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku, domin Allah ya sanya dukkanin annabawa daga, wato aktarin annabawa daga cikin ku ne suka fito, kuma Allah ya ba ku mulki, ko da wata gwamnati ta faɗi, in za a sake tsaye da wata sabuwar gwamnati kuma ku ke ciki. Saboda haka wannan ni'ima ce ta Ubangiji, kuma Ubangiji ya ba ku irin abin da bai ba wasu ba daga cikin halittan, wato alamin, cikin halitta na zamaninku, cikin mutanen zamaninku Allah ya ba ku irin abin da ya ba wasu mutane ba. Sai kuma ya ce me?
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
To sai ya ce ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga ƙasa mai tsarki wacce Allah ya wajabta muku shiga ciki. Allah ne ya ce dole ku shiga ciki ku je ku yaƙi mutanen nan. Saboda haka shiga din shine zama lafiya gare ku. Sai kuma ya ce me?
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Sai ya ce wala tartaddu, wato kada ku juyo da baya, ala adbarikum, wato a bisa, wato ku juyo ku gudu kenan. In kuka yi haka fatan qalibu khasirin, da ku juyo kuna masu hasara, za ku yi hasara. Saboda haka ga abin da suka ce su kuma.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Qalu, sai suka ce ya Musa, inna fiha qauman jabbarin, ai hakika ko wasu mutane masu tsananin ƙarfi cikin wannan ƙasa na Ariha. Kai baka sani ba, ai baqiya sauran mutanen Adawa ne, ba mutane ne masu halittan jiki irin namu ba. Sai mun taru sama da 100 fa mu kai mutum ɗaya. Saboda haka mu je mu yaƙe su, wannan magana bata taso ba. Wa inna
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Suka ce to Musa, mu dai gaya ma gaskiya, wa inna mu lan nadkhulaha, har abada ba za mu shiga wannan ƙasa don mu je mu yaƙe su ba, hatta yakhruju minha, har sai sun fita daga cikin ƙasar. In suka fita to
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Suka ce fa in yakhruju minha, har in suka fita daga cikin ƙasar nan tasu, babu kowa a ƙasan, fa inna dakilun, to mu masu shiga ne, za mu je mu shiga ƙasan da kafan mu. Amma yanzu a ce mu je mu shiga ƙasan mu yaƙe su, ba za mu iya ba, sun fi mu ƙarfi. Na'am.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
To qala rajulani, wasu samari biyu sai suka ce, min alladhi aw an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya musu ni'ima, su kan da suka zo suka ga irin girman mutanen da suka zo, ba su gaya wa mutane ba, suka yi shiru, sai suka gaya wa Annabi Musa kawai. Sai ya ce, wato ya ce ya ku mutane na, wato ku shiga musu ta kofan garin ma, ba ma ta bayan gari ba, ku shiga musu. Wato fa idza dakaltumuhu
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Sai ya ce fa idza dakaltumuhu, har ku shiga musu ta kofan garin nan don ku je ku yaƙe su, ba Allah ya ce ku shiga da ya taimake ku ba, to fa innakum ghalibun, lalle ku masu cin nasara ne, za ku ci nasara a kansu.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Sai nemi kuma ya hada su da Allah, sai ya ce wa alallahi fatawakkalu, ku dogara ga Allah cikin wannan al'amarin, kar ku dogara ga kowa, ku sa Allah a gaban ku, ku sa Allah cikin zuciyarku. In kuntum mu'minin, har in kuna da imani ku dogara ga Allah, ku je ku yaƙe su, Allah zai taimake ku a kansu. Sai kuma me?
قالوا يا موسى لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهبا أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
To qalu, sai suka ce ya Musa, wato suna magana da Annabi Musa, inna lan nadkhulaha abadan, suka ce mu har abada wannan ƙasa ba za mu shiga ciki ba, ma da mu fiha, muddin suna cikin ƙasar nan ba za mu shiga cikin wannan ƙasa ba. Yaƙi kan wannan ba zai yi a ce mu je mu yaƙe su ba. In har yaƙi kake so, fa dhahab anta, ka tafi kai, wa rabbuka, da kai da Ubangijinka Allah wanda ya koka, fa qatila, ku je ku yaƙe su, mu kan ba za mu je ba. Suka ce inna ha huna qa'idun, mu kan masu zama ne nan, tun da ga mu nan ba mu zuwa ko nan da ba mu iya zuwa cikin ƙasan don mu je mu yaƙe su. To sai Allah kuma ya haramta musu zuwa ƙasan.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي.
To Annabi Musa sai ya dawo kuma yana gaya wa Allah, ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni la amliku illa nafsi, ni kan yanzu ban da iko da kowa sai ni kaina kawai, wa akhi, sai kuma dan uwana, domin waɗannan mutane da nake ganin su kamar na abin nan nawa ne, ga abin da suka ce mu. Saboda
فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Sai ya ce ya Ubangiji, fa furuq bainana, ka rabe tsakaninmu, wato kai hukunci tsakaninmu, wato da kuma mutane waɗanda suke karkatattu, waɗanda suka bar hanya Allah, wato kai hukunci tsakaninmu.
قال فإنها محرمة عليهم.
To sai Allah ya ce fa innaha, it shiga ƙasar din ma, ƙasan nasu ma, wato shiga wannan ƙasan, muharramatun alaihim, Allah ya haramta musu shiga ƙasan, ko sun yi saranda akan za su shiga, ba za su iya shiga ba kuma.
40 سنة يتيهون في الأرض.
Sai suka samu shekara 40 ya tihuna fil ardi, suna ta ɗimuwa a bayan ƙasa.
فلا تأس على القوم الفاسقين.
Sai ya ce to Musa, kada kai bakin ciki, wato alal qamil fasikin, ga mutane karkatattu inna halakar da su. To wannan shine muke so mu samo dama. Wato sun sa daga baya suka yi saranda cewa za su je. To Allah ya ce muharramatun alaihim, shiga cikin ƙasan Allah ya haramta musu. 40 sanatan yatihuna fil ardi, shekara 40 suna ta ɗimo a bayan ƙasa. Da farko Allah ya ce su je, suka ki. Annabi Musa ya gaya musu ga abin da Allah ya ce, suka ki. Aka samu wasu mutane biyu suka ba su shawara ya kamata ku je, suka hada su da Allah, suka ki. Saboda haka Allah ya ce to shiga ƙasan ma ya zama haramun kuma gare ku, Allah ya haramta muku shiga ƙasan. Daga baya suka yi saranda cewa za su je, sai sun tasan ma za su je ƙasan, wato sai sun yi tafiya ini, kamar su tashi da sassafe nan su kama tafiya, sai rana ta abin nan ta kusan faɗuwa, sai su ce to mu kwana nan, gobe sai mu karasa. Suna tashi kuma gobe sai su gansu inda suka fara tafiya. Haka suke ta ɗimuwa, suke ta yawo shekara 40 cikin duniya, ba su samu da suka zauna haka lafiya ba. Suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa cikinsu. To saboda haka a nan Allah yake cewa cikin wannan hali kuma duk da abin da suka yi ɗin nan, Allah bai ƙyale su haka ba. Sai ya ce me?
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
To cikin wannan yawon da suke na shekara 40 ɗin nan, ba suna yawo cikin ɗimuwa ba saboda sun saba wa Allah, Allah yana musu punishment ko? Saboda haka yanzu cikin wannan yawon ma kuma Allah bai ƙyale su haka ba. Wa an sai shine Allah ke cewa wa zalalna alaikumul gamama, sai muka abin nan muka kawo muku sattarnakum bi sahabi, wato muka yi muku inuwa da girgije. Wato yawo cikin rana suke, kuma sai Allah ya kawo musu girgije, sai musu inuwa, ya zama musu lema. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Bayan haka kuma amfanin girgijen nan wato don ya kare su daga zafin rana fitahi cikin wannan ɗimuwan da suke ci shekara 40. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, kuma muka saukar muku da mannu da salwa. Mannu da salwa huma taranjabin wa tayru simani, wato kullum cikin wannan yawon da suke yi kuma Allah dai saukar musu da ‘ya'yan tantabaru soyayyu daga sama su ci, ga kuma zuma su sha. Saboda haka ba su da wani problem ko duk da kalliyar da suka karkace, amma haka Allah bai ƙyale su ba. Ga zafin rana Allah ya kawo musu girgije ina musu lema, sannan kuma gashi tantabaru su sauko soyayye daga sama su ci, ga kuma zuma mai kyau su sha. Sai kuma me?
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
To sai Allah ya ce kulu, ku ci, min tayyibati, daga tsarkakan ma razaqnakum, abin da muka arzuta ku da shi. Kada ku ajiye don gobe, in an sauko da shi ku ci ya kare, gobe za kawo wani. Kada ku ajiye ku ce zan ajiye sai gobe, kada ku yi haka.
وما ظلمونا.
Fa kafaru ni'ima, sai suka kafirce ma wannan ni'ima ta Ubangiji, wadakaru, sai suka ɓoye kuma, fa qudiya anhum, sai aka hana su kuma. Na'am. Wa ma
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
sai Allah ya ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, bidalika, da yin wannan abin da suka yi, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su sun kasance sun zalunci kansu ne, li'anna wabalahu, saboda musibar zaluntan kansu nan, alaihim, zai koma kansu ne. Na'am.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
Wadhkuru, ku tuna, idh qulna, san da muka ce, lahum, gare su, ba da kurujihim, bayan sun fito mina tahin, daga dimuwa kuma, sai Allah ya ce musu udkhulu hadhihi alqarya, wato ku shiga wannan alqarya, wato Baitul Maqdis kenan, aw Ariha, ko kuma wannan garin Ariha ce, fakulu minha, in ku shiga cikin ƙasar, wato ku ci da gare ta, haythu shi'tum, duk abin da kuke so, ragadan, wato ku ci duk abin da kuke so an yalwatacciya, la hajar fi, ba hana ku cin komai ciki ba. Wadkhulul baba, amma san za ku shiga cikin, domin babban gari akwai ganuwa kuma akwai kofofi, to kofan shiga gari din za ku shiga, wadkhulul baba sujjadan, wato ku shiga ta kofan garin, wato kuna masu abin nan, Kuna masu.
وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
Wadkhulul baba, ku shiga ta kofan garin, sujadan, kuna masu tawali'u. In da ku shiga, wato ku shiga da tawali'u, kar ku shiga da girman kai cewa gashi ku manyan mutane ne. A ku shiga da tawali'u. Wa qulu, sannan kuma ku ce son za ku shiga cikin garin nan, kittatun, wato ku ce muna neman Allah ya gafarta mana zunuban, wato ya kayar mana da zunubanmu. An tobi da anna khatayana, muna son Allah ya kayar mana da zunubanmu, wato laifin da muka yi da na kin shiga wannan gari, Allah ya mana punishment ɗin nan. To gashi Allah ya ce mu shiga kuma yanzu. To kuma ku roki Allah kamin ku shiga cewa ya Allah ka kayar mana da zunuban, wato ka gafarta mana laifin da muka yi da. Sai ya ce me?
وسنزيد المحسنين.
Allah ya ce wa sanazidul muhsinin, da san za mu karawa masu yin aiki domin Allah bi tatin wajen mana biyayya, za mu kara musu thawaban lada. Na'am.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم.
To duk da haka nan fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan, wasu daga waɗanda suka yi zalunci daga cikin su kuma sai suka canza wata magana, ghayra alladhi qila lahum, ba wacce aka faɗa musu ba. Fa qalu, sai suka ce habbatun, maimakon su ce hiddatun sai suka ce habbatun, wato ƙwaya fi sha'irin. Qalu zalika, sun faɗi wannan istiza'an saboda izgili ne. Na'am.
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To fa anzalna, sai muka saukar alal ladina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci, fihi cikin sa, wato muka sauka musu da rijizan minas samai, a wata azaba daga sama, wato annoba, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka zan suna aikatawa na fasikanci. Na'am.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
To wadhkuru, ku tuna kuma, idh istasqa Musa liqaumi, sanda Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa. Idh istasqa Musa liqaumihi, wato sanda Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa. Wa qad adshu, alhali sun ji kishin ruwa, fitahi, cikin ɗimo zai kashe mu, ka roki Allah ya ba mu ruwa mana. To sai Allah ya masa wata magana, me ya ce masa?
فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Kulna, sai muka ce da Musa, adrib bi asakal hajar, da ki dutsen nan da sandanka, ga wata dutse nan da ke ta da sandanka. Fa darabahu, sai da ki dutsen da sandansa. Me ya faru?
فانفجرت منه 12 عينا.
To su dama gida 12 ne, saboda haka gida kowace gida ga yadda take, kuma abin nan suna da yawa. To da yadda ki dutse da sandansa, fanfajarat, wato in shaqqat wasarat minhu 12 aynan, sai ga idon ruwa 12 bi adadil asbadi, gwargwadon yawan su. Saboda haka gida kaza ga wurin shan ruwan ku, gida kaza ga wurin shan ruwan ku, gida kaza ga wurin shan ruwan ku. Kun ga ba ku sha wahala wajen samun ruwa kuna yawo da jarka karau karau ba. Saboda haka daga dukan dutse kurun sai ga ruwa. Kaga wannan yauna Allah yana tare da ku har yanzu. Na'am.
قد علم كل أناس مشربهم.
Qad alima kullu unasin mashrabahum, hakika kowace jama'a ta san wajen shan ruwanta, mawdu'i shirbin, sun san wajen shan ruwansu.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Sai Allah ya ce kulu, ku ci, washrabu, sannan ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Ubangiji.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku riƙa tafiya a bayan ƙasa kuna masu barna, kar ku yi haka nan. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
To akwai abin da ya faru kuma, sun tambayi Annabi Musa suka ce, a mu mun gaji da cin abinci ɗaya kullum, soyayyen tantabaru daga sama su sauko mu ci mu sha zuma shikenan, mun gaji da cin abinci guda. Wa idh qultum, ka ambaci sanda kuka ce ya Musa, wato abin nan ya suna tambayan Annabi Musa, wato suka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu har abada fa ba za mu yi haƙuri da abinci guda ba, shikenan mun kullum abinci guda. Wa huwa al-mannu was salwa, shine mannu da salwa ɗin nan. Yace to me kuke so? Sai suka ce fadu lana rabbaka, roƙan mana Ubangijinka, Yukhrij lana shay'an, ya fitar mana da wani abu, mimma tumbitul ardu, daga irin abin da ƙasa take tsirarwa, min bakaliha, na daga ganyenta, wato muna son mu ci ganye wanda ƙasa ke tsirarwa, mun gaji da abincin sama, abincin ƙasa muke so yanzu. Wa qithaiha, da kuma dumanta, wa fumiha, da alkamarta, wa adasiha, da wakenta, wa basaliha, da albasanta. Kaga suna so su ci salad ne ko? Vegetable salad suke so su ci. Sun gaji da cin abincin sama, suna so abinci. Haka dan adam yake kullum, ina cikin jin daɗi shi ke kwakulo kansa wahala. Kaga suna zaune kurun sai abinci ya sauko daga sama su ci, daga gidan aljanna Allah ke kawo abincin su ci. Suka ce sun gaji da cin abinci guda, me kuke so? Ku ce abin da suke so yanzu, Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya fita musu da abincin ƙasa. Suna so su ci, ga irin abubuwan da suka faɗi. Suna so su ci ganye, suna so su ci duma, suna so su ci alkama, suna so su ci wake, suna so su ci albasa. Kaga wato in an haɗa wannan ai vegetable salad ne, ya nuna yan birni ne sun waye. Ko? To sai
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Kala sai Musa ya ce da su, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, za ku zabi abin da yake shine koma baya kan abin da yafi? Ai wannan ku tuna wannan abinci kun san da yake fitowa, ba Allah ke sauko da shi ba daga cikin gidan aljanna ku ci? To mai sauka daga sama daidai yake da mai fita daga ƙasa? To tun da yake kun ce abin da kuke so kenan, shikenan. Sai kuma ya ce musu me?
اهبطوا مصرا.
Sai ce to ihbitu Misra, duk gaba ɗaya ku sauka cikin birni, ku sauka cikin abin nan, cikin birnin Masar, kowa ya je kama abin nan, ya kama floti zai noma.
فإن لكم ما سألتم.
To fa inna lakum ma sa'altum, wato lalle kuna da abin da kuka tambaya, za ku samu.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Wa duribat alaihim dhillatu, sai Allah ya doka musu wato kaskanci, adh wato kaskanci, wal hawanin da walakanci, wal maskana da kuma talauci, ay atharul faqari min as-sukuni wal khizi, wato Allah ya doka musu alaman talauci, domin kullum mutumin da bai da kuɗi, ko da da lafiyarsa lau, in ka gan shi shiru kawan bawan Allah ko to, amma inda kuɗi sai ga jikinsa da ƙarfi, in ba kuɗi za a gan shi shiru. Wato wa duribat alaihim dhillatu, al aka doka musu wato kaskanci, wal maskana da talauci.
وباءوا بغضب من الله.
Ba'u sai suka raja'u, sai suka dawo, bi ghadabin, da wani irin fushi, min Allah, daga wajen Ubangiji.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله.
Abin da yasa haka ya same su, bi annahum, saboda su, kanu sun kasance, yakfuruna, suna kafircewa ne, bi ayatillahi, da ayoyin Allah.
ويقتلون النبيين بغير الحق.
Bayan haka kuma an tura musu annabi ya musu wa'azi, sai su ƙoƙari su kashe shi. Wa yaqtuluna annabina, suna kashe annabawan Allah.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ka Zakariya, kamar annabi Zakariya, wa Yahaya, da annabi Yahaya, bi gairi haƙin, ba tare da wata hujja ba, zulman, dan zalunci kawai. Dalika bima asaw, wannan yana ya faru ne saboda sabo da suka yi. Wa kanu ya'tadun, sun kasance wato yatajawazuna al-hadd fil ma'asi, suna ƙetare iyaka cikin aikin sabo, shi yasa Allah dora musu wannan musiba. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To innal ladina amanu, haqiqa waɗanda suka yi imani, bil anbiya, ga annabawa, min qabl, waɗanda suka wuce gaba gabanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walladina hadu, da waɗanda suke kan addini ta yahudanci, humul yahudu, su ne Yahudawa, wan nasara, da kuma waɗanda suke bin addini wato ta annabi Isa, wato masu aiki da Linjila, wasabi'ina, da waɗansu jama'a daga cikin mala'iku masu bautar mala'iku. Wato waɗannan, man amana billahi minhum, wanda ya yi imani daga cikin su, ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, fi zamanin nabiyina, ya bar addinin sai shigo addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yo wato ya zo riƙe Qur'ani, wa amila salihan, ya aiki wato na ƙwarai, bi shari'ati, ya bi shari'a, irin waɗannan falahum ajruhum, suna da ladaddakin su, inda rabbihim, wajen ubangijin su, lahum thawabu wa amalihim, suna da ladan ayyukansu, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Wadhkuru, ku tuna, kaga Allah na magana da ƴaƴan waɗancan waɗanda suke da rai, domin abubuwan da yake faruwa ana tunatar da su abin da iyayensu suka yi.
Ku tuna idh akadna mithaqakum, sadda muka riƙe alƙawuran ku, ahadukum bil amali bima fi tawrat, mun riƙe alƙawura cewa za ku yi aiki da abin da ke cikin at-taura. Wa minhu al-imanu, cikin alƙawarin da muka riƙa naku shine za ku yi imani wa baqil anbiya ma Muhammad, za ku yi imani da Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma sauran annabawa. Wa rafa'ana fawqakum at-tura wa tur ko, sannan da muka kuka yin aiki da attauran nan sai muka ɗaukaki dutse burbushin ku. To Allah ya ba su attaura su yi aiki da shi, ya ce ku tuna an ba ku attaura ku yi aiki da shi, kuka ƙi yin aiki da littafin attauran nan, Allah ya sa dole ku yi aiki da shi. Da ya ba su attaura su yi aiki da shi sai suka ƙi, suka kama bin son zuciyarsu. Sai Allah ya sa mala'ika Jibril ya je ɓaɓɓako wani dutse mai girma, ba san da dutsen ma yake ba, girman dutsen ya fi girman ƙasarsu. Aka zo da dutsen gashi nan aka kawo, Allah ya ce ku yi aiki da littafin ko in kun ki a sake muku dutsen. Saboda haka mutum zai ko zai sha giya in yi haka ya ga dutse sai ya fasa, ko zai yi zina da wata mata in yi haka ga dutse ne yi mana ya faɗo, ko zai cuci dan uwansa in ya ga haka ga dutse. To sai Allah ya ce ku zu ma atainakum ko
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Sai ya ce ku zo ma atainakum, ku riki abin da muka ba ku bi kuwatin da ƙarfi, bi jiddin wato da ƙarfi, wajtihadin da kuma ƙoƙari, wa dhkuru ma fi, ku yi aiki da abin da ke ciki, bil amal bihi, ku yi aiki da shi, ku yi haka la'allakum tattaqun, la'allakum kare kanku daga shiga azabar Allah. Na'am.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Faja'al sai ce thumma tawallatun, sannan sai kuka kauda kai, a aradtum kuka bijire kuma min ba'da dalika, bayan haka, bayan wannan alƙawarin da kuka yi tsakaninku da Allah cewa za ku musu biyayya, za ku masa biyayya, wato kuka yin aiki da attaura, Allah ya daga dutse a kanku, kuka kama aiki da attaura, wato aka koma da dutse aka mayar da shi. Thumma tawallatun, sai kuka yin aiki da attauran kuma min ba'da dalika, bayan an koma da dutsen an ajiye. Falawla fadlullahi alaikum, ba don falala Allah ba da ya yi muku, wa rahmatu, ba don rahamar Allah gare ku ba, la kuntum minal kasirin, da kun zama daga cikin halakakku, da Allah ya halaka ku, sa sake ɗauko dutsen kuma, amma Allah bai ga dama haka ba. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To akwai waɗansu mutane da suka rayu gabanin su, mutanen bakin kogi ne, ɗan masu su ne, suna kama kifi, kamar mutanen Chadi. To suna kama kifi wayannan, amma sai suka ɗora kansu wata wahala, suka ce Allah ya halicci sama da ƙasa wato cikin kwana 6. Ya fara ranar Lahadi, Lahadi, Litinin, Talata, Larba, Alhamis, Juma'a, kwana 6 kenan ko? Sai suka ce ya huta ran Asabar. Saboda haka su tun da Allah ya huta ran Asabar ba za su yi aiki ran Asabar ba. Holy Sabbath kenan. Ba za su huta ranar Asabar, ba za su yi aiki ran Asabar ba. Saboda haka ran Asabar ba aiki, ba komi, sai a zauna kawai. To sai Allah ya jarraba su, da yake su masunta ne, suna bakin kogi, mutanen Ailata zamanin Annabi Dawud. To ranar Asabar suka ce ba za su yi aiki ba ɗin nan. Ka san ko me kace za ka yi, sai Allah ya jarraba ka gani da gaske ne kake yi. To ran Asabar ɗin nan kifaye a bakin kogi manya manya ba su taba ganin irinsu ba, sai an ture su. Kifi sai su rufe kan ruwan ma gaba ɗaya ko ta ina. Ana ta mamaki, sai a zo a cika a bakin kogi ana kallon kifi. Ba dama dai a kama, an ce ba za a aiki ran Asabar ba. Ba sun ce Allah ya huta ba, ranar hutu ne, saboda haka weekend ne ko? To ranar Asabar na wucewa ba su ƙara ganin kifi ko ɗaya, sai mutum ya je ya kwana ya ini ya kwana da ko kifi ɗaya ba zai samu ba. Suka ce to ya kamata fa mu sake dabara. Dabaran kuwa nan ita ce wato mu yi babban dam, mu yi idon ruwa haka, mu tone mu tone daga bakin kogi mu kai can mu buɗe wani wuri babba. Ranar Asabar sai kifi su zo su shiga cikin wannan dam, sai mu tare, ran Lahadi mu zo mu kama. In ba haka ba ai za mu halaka. To suka yi haka, ga abin da ya faru da su. Shine Allah ke cewa wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti, haqiqa ku da ake magana da ku yanzu kun fasan waɗanda suka yi shishigi cikin Asabar, tajawazul hada, suka ƙetare iyaka. Allah bai ce su huta ran Asabar, suka huta ran Asabar, suka ɗora kansu, kuma suka ce Allah ne ce su yi haka. Bisaidi samki, masu abin nan Kamun kifi ne. Wa qad nahainakum anhu, alhali mun hana ku kar ku yi. Wa hum ahlu Ailata, su ne mutanen Ailata, fi zamani Dawud alaihi salam, a zamanin Annabi Dawud ne. Da suka ci gaba da yi, fa qulna lahum, sai muka ce da su kono qiradatan kasin, wato ku zan birrai kuna kaskantattu. Da suka yi haka sai Allah ya zo ya musu, sai ya musu abin nan, ya la'ane su, ya ce ku zan birrai. Da mutane suke, Allah ce ku zan birrai gaba ɗaya, suka zan birrai. Gashi nan fiska na mutum amma kuma halitta irin ta biri, ga jela a baya, gashi kuma ina magana. Bayan kwana 3 Allah ya halaka su. Shine Allah ke gaya musu cewa kun san abin da ya faru da waɗancan, wa Allah da ya mai da waɗancan haka ina nan, saboda haka kama ku ba wani abu ba ne in kun karkace. Na'am.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai muka sanya ta, ai tilkal uquba, wancan uquba sai muka maida ita ta zan nakalan, wato aban lura. Idan gemu dan wanka ya kama wuta ka shafa wa naka ruwa, wato ta zama abin lura, mani atin mai hanawa min irtika misal ma amilu, saboda kada mutum ya je aikata irin aikin da suka yi, ya kaga wa kansa wata doka ya ce Allah ne ya ce, alhali Allah bai ce ba. Ko wato kai ku yi haka. Faja'alnaha, muka sanya ta nakalan, wato abin lura, lima bayna yadaiha, ga abin da ke gabaninta, wa ma ga waɗanda ke gabaninta, wa ma kalfa, da waɗanda ke bayanta. Har mu nan yanzu abin lura gare mu cewa ga wasu mutane can sun taba karkacewa, sun ki magana Allah, suka kagi wata doka suka kafa wa kansu, suka ce Allah ne ce, alhali Allah bai ce ba, kuma Allah ya jarraba suka kasa cin jarrabawa nan ga Allah yadda Allah ya yi da su. Wa mau'izatun lil muttaqin, kuma don haka ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Wa dhkuru, wato ku tuna, wa dhkuru, ka ambata wa mutanenka, idh qala Musa liqaumihi, sanda Musa ya gaya wa mutanensa, wato wa qad qutila lakum qatilun, alhali an kashe musu wani mutum, la yudra qatiluhu, ba san wanda ya kashe shi ba. Wato wani mutum ne mai arziki wanda muka yi maganar sa shekaran jiya ko, tajiri ne mai arziki na gaske, sai aka kashe shi, ba san kuma wanda ya kashe shi ba, kuma a zamanin Annabi Musa ne. Wa sa'aluhu, sai suka roki Annabi Musa an yada uwallaha, wato ya roki Allah, an yada ullaha, wato ya roki Allah, an yi bayyana kulahum, wato Allah ya bayyana musu wanda ya kashe dan uwan nasu. Fada'ahu, sai Annabi Musa ko ya roki Allah, sai Allah ya ce inna Allah ya amurukum, Allah yana umarnin ku, yana baku umarni an tadbahu baqara, cewa ku yanka wata saniya, wahidatan, ɗaya tak, min albaqar, daga cikin shanu. Wal muradu, abin da ake nufi, wato kaga an ce baqaratan ya zo da nakira, saboda haka in abu ya zo da nakira kowanne a yanka. Saboda haka da za su kama kowace irin saniya su yanka, da shikenan magana ta ƙare. Wani mutum aka kashe musu, babban mutum ne mai arziki mai kuma alheri, ina taimakon mutane, sai aka samu an kashe shi. Da aka kashe shi kuma sai aka ɗauke shi aka kai shi kofan gidan waɗansu mutane maƙwabtansa, sai aka ajiye gawansa a wajen, ba san wanda ya kashe shi ba. Saboda haka danginsa sun zo domin su sun zo wajensa suka tadda gawan wannan ɗan wansu a kofan gidan waɗannan mutane, kuma maƙwabtansa ne. Saboda haka aka zo aka taru, kun san da masoyansa da dangi da wane ne da zo a taru don a yi faɗa da waɗannan mutane. To sun fara kwamacala tsakaninsu, sai wasu masu hankali suka ce a'a, bai kamata mu yi haka ba, domin ga Annabi Musa tsakaninmu, ya kamata mu je mu gaya masa ya roki Allah har ya bayyana mana wanda ya kashe wannan mutum, maimakon mu kama faɗa da junanmu mu je mu kashe wanda ba da haƙƙin a kashe shi. Saboda haka suka taso suka zo wajen Annabi Musa, muna so ka roki Allah ya bayyana mana wanda ya kashe wannan dan uwa namu. To sai Annabi Musa ya ce musu inna Allah ya amurukum an tadbahu baqara, Allah ya ce in gaya muku, ina ba ku umarni cewa ku kama wata saniya ku yanka. To kaga ya tafi ya magana da Allah, domin yana magana da Allah babu tafinta tsakanin su, har ana kiransa kalimullah, shine Hausawa ke cewa kallamu, abokin zancen Allah. To ya je Allah ya ce to Musa ka gaya musu cewa su kama wata saniya su yanka. Kaga kowace irin saniya in sun kama sun yanka shikenan magana ta kare. Amma ba su yaka ba, su kama tambayoyi kuma me suka ce?
قالوا أتتخذنا هزؤا.
Kalu, sai suka ce wa Musa a tattaki zuna ku zuwa, shin da ka riƙe mu da izgili ne? Yanzu izgili da ka mana, domin ganin Allah ya ɗaukaka ka a cikin mu, ya baka annabta, ya baka manzanci, duk muna ƙarƙashin ka, sai kuma ka mana izgili, ka gaya mana kurun wane shi ya ka roki Allah, Allah ya gaya mana cewa wane shi ya kashe dan uwan namu, sai ka ce mu kama saniya mu yanka. Me ya gama saniya da maganan kisan kai? Wannan izgili kake so ka mana, wato kama da mu ba komai ba. Me ya ce?
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Kala sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, ina neman tsari ga Allah, wato an akuna min jahilin, kan zan daga cikin jahilai, wato jahilai suke izgili. Falamma alimu, lokacin da suka sani da suka gane annahu, wato da gaske yake yi, to sun san cewa ba wasa yake yi ba, sai suka canza magana kuma ga abin da suka ce.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Kalu sai suka ce to ud'u lana rabbaka, roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hi, don ya bayyana mana wace irin saniya, don ba mu san irin saniya da yake so mu yanka ba. Shin ta yiwu wato yarinya budurwa yake so mu yanka, mu je mu yanka tsohuwa? Ta yiwu babban tsohuwa yake so mu je mu yanka budurwa, bukatan ba za ta biya ba. Kaga wato kullum mutane ana raba su da shirka suna da dawowa. Kamar ka zo wajen wani malamin duba ka ce kana so ya maka roƙon Allah don ka samu promotion ko ka samu kasuwa, inda zai ce maka to shikenan je ka za a yi, kar ka damu za mu roƙi Allah. An ka fita sai ka ce malamin nan ba zai yi ba. Amma da zuwan kai ce to kawo saniya, abin nan kawo rago. In ya ce kawo rago ma sai ka tafi to malam tunkiya ko mai ƙaho? Ya ce a mai ƙaho. Baki ko fari? A fari. Kaza kaga kana da tambaya kuma wahala na da karuwa. Ko da a makaranta abin na faruwa, idan malami zo karanta da wani lesson haka, har an yi bayani aka gane, shikenan a ci gaba da aiki. Amma kwakule kwakulen tambaya to kaza fa, tambayoyin nan wato zai dada ƙara muku wani aiki wanda da can bai ce ku yi ba. To saboda haka sai suka ce kalu, sai suka ce a tattaki duna ku zuwa, shin izgili kuma zaka riƙe mu da shi? Sai ya ce ina neman tsari ga Allah kan zan daga cikin wato masu izgili. Ai jahilai suke izgili. To sai suka ce to roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana wace irin saniya ce. Sai ya ce me?
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
To kala sai ya ce innahu yaqulu, shi Allah yana cewa innaha baqaratun, wato saniya da ya ce ku yanka, wato wata irin saniya ce, la faridun wala bikirun, ba tsohuwa ba kuma ba budurwa ba, awanun baina zalik.
عوان بين ذلك.
Sai ya ce wato tsaka-tsaki take tsakanin tsohuwa da budurwa, to tsaka-tsaki take, ita ba tsohuwa ba, ita ba budurwa ba, ba yarinya ba.
فافعلوا ما تؤمرون.
Sai ce to faf'alu ma tumarun, ku je ku aikata abin da aka umarce ku. Yawan tambayoyin nan zai ja muku wahala fa. Sai kuma suka ce me?
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Suka ce to mun ji wannan, ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka kuma yubayyin lana ma launuha, don ya bayyana mana wace irin saniya, domin ta yiwu fara ke so mu je mu yanka baka, wake wake ke so mu je mu yanka abin nan. Saboda haka wace irin saniya da ya kamata ya ce saniya kuma ga irinta, ga irin sifanta, ga irin kala ɗinta. Sai ya ce me?
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
To kala sai ya ce innahu yaqulu, shi Ubangiji yana cewa innaha baqaratun, saniya da ya ce ku yanka wata irin saniya ce safara'un, wato yellow ne, kalanta yellow ne. Kaga yanzu ka ce kana son saniya mai launi yellow, ai zaka sha wahala. Wato jikinta kamar ruwan ɗorawa haka yake yellow. Wato sai ya ce abin nan faqi'un launuha, yellow ɗin nan kuma shine tsantsan launinta, ba ta da wani launi sai yellow nan, ko ina jikinta yellow ne. Tasurrun nazirin. Sannan kuma saniyan din ko da mutum na cikin bakin ciki in ya daga ido ya kalle ta sai ya ji Allah ya yi masa bakin cikin nan. Kaga akwai wahala cikin wannan. Me ya ja musu wannan yawan tambayoyin nan? Na'am.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
To sai suka ce mun ji, ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka kuma. Wato qalu ud'u lana rabbaka, sai suka ce roƙan mana Ubangijinka yubayyin lana ma, wato ya bayyana mana wace irin saniya. A sa'imatun, shin saniya da take ake kiwonta gida ne, am amilatun, ko irin shanun noman, domin shanun kala kala iri iri ne. Akwai wanda ake kama su a ɗaure su ana kiwon su kawai, ana ba su dusa, a ba su ciyawa, a yi musu menene, a hura musu wuta. Akwai wanda kuma ake sake su su tafi su yi kiwo, in yamma yayi a dawo da su ruga. Akwai wanda kuma shanun su an saye su dan noma ne. To ba mu gane ba, ta yiwu irin shanun noma ne yake nufi, mu je mu sayo irin wancan wanda ba shi yake nufi ba, bukatun ba za ta biya ba. Saboda haka ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana wace irin saniya ce, yubayyin lana mahi, wace irin saniya. Innal baqara
إن البقرة تشابه علينا.
to innal baqara, ai wato saniyar da Allah ya ce mu yanka ɗin nan, tashabaha alaina, wato ya rikitar da mu, likasratihi, saboda yawansa, falam nahtadi ila al-maqsud, ba za mu shiru zuwa ga abin nufi ba. Saboda haka ya bayyana mana wace irin saniya. Na'am.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Sai suka ce wa inna mu insha Allah, in Allah ya so, lamutadun, lalle masu shiruwa ne, ile ha za mu samu saniya, in Allah ya yarda za mu samu wannan saniyar. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, law lam yastathnu, ba don su ce insha Allah ba, lamma bayyana lahum, wato da Allah bai bayyana musu ba.
Allahu akbar.
Da sun dinga tambaya, Allah na da sa su cikin wahala, su tambaya Allah ya da kawo. To da suka ce insha Allah, sai Allah ya tsaya kuma ana. Saboda haka duk abin da zaka ce insha Allah, zan tafi son gobe insha Allah, ko zan yi abu kaza insha Allah. Wannan ya gwada kai bawa ne, kana rayuwa tare da Allah, ka san ranka ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. Sai kuma me?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Kala sai ya ce innahu yaqulu ko kala sai ya ce innahu yaqulu, shi Ubangiji yana cewa innaha baqaratun la dalulun, saniya da ya ce ku yanka, wato wata irin saniya ce, la dalulun, wato gairu muzallatin bil amali, ba horarriya bace, ba saniyar wahala bace, ba ta ɗaukan garma ta yi noma. To sayrul araba, ta riƙa motsa ƙasa, ba irin wannan ba. Tuqabbilu halil zara'a, ta riƙa noma ƙasa domin a yi shuka a yi noma, ba shanu ba saniya noma bace. Wala tasqil hasa, kuma ba ta shayar da gona, domin akwai shanu da suke wa gona ban ruwa, a sa musu guga su jawo ruwa kuma a yi ban ruwa, ba irin wannan ba. Musallamatan, wannan saniyan lafiya lau take, babu wani aibu jikinta. Lashe tafiya, babu wani launi kuma a jikinta sai launin da aka faɗa ɗin nan, wato yellow yellow take wannan saniyar. Saboda haka babu wani aibu tare da ita, ko a ga idonta ɗaya ko kunnenta ɗaya ko gurguwa ce, babu. To sai suka ce me? Qalu
قالوا الآن جئت بالحق.
To qalu, sai suka ce al'ana jita bil haqqi, yanzu ka zo da gaskiya, yanzu muka ji gaskiya. Sai suka
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
To fa zabahuwa, sai suka yanka wannan saniyar din, suka samu wato a wajen wani yaro mai biyayya wa uwansa. Wato sun yi ta yawon neman saniya ba su samu ba, su je wannan wuri ba ita bace, su je wannan wuri ba ita bace. Kar mu manta ga wannan cafa kwance. Saboda haka aka je aka samu wannan saniya a wajen wani yaro mai biyayya wa uwansa a bisa hanyar Allah. Babansa ya mutu, maraya ne, ya bar masa wannan saniya. To ya tafi ya yi kiwo, ya tatsi nono, ya kawo jatuma su sayar su samu dan abin masarufi. Sai kuma aka zo aka ce ana son a sai saniya. Ya ce to saniya nan ban iya sai da shi don jatumata tana nan, sai na ji na shawara da ita. Ya zo wajen uwan, ya ce to ga abin da wasu mutane ke so sai saniyan nan, kuma lalle na ga sun damu akan suna son saniya. Ya ce to a kira su zo. Suka yi tsada da uwan. Saniyan nan kun yarda kuɗinsa za ku cika mana fatan saniyan da dinari? In kun yarda ga saniya, a yanka saniyan a ɗinke fatan a cika da dinari, shine kuɗin saniyan. Kun yarda? Suka ce sun yarda. Ya za su yi? To shine Allah ke cewa fa zabahu eh Fa zabahu, sai suka yanka saniyar.
Nace ƙwarai.
Wa ma kadu yaf'alun, wato kaman ba za su iya ba, liga la'i samaniya, saboda tsadan kuɗin saniyan din. Wa fil hadisi, a cikin hadisi annabi ya ce law zabahu ay bakara, da sun kama kowace irin saniya sun yanka tun farko, wato kanat ajza'atum, da haka ya isa musu. Walakin shaddadu, sai da sun tsananta ne ala anfusihim, wa sun tsananta wa kawunansu wajen tambaya me yayi kaza, to yaya kaza, to yaya kaza. Fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ma ya tsananta musu. Sai kuma me?
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
To wannan shine farkon kissa, amma aka kawo shi tsakiya. Allah ya ce wa idh qataltum nafsan, ka ambaci sanda kuka kashe rai, wato ku tuna, ka ambaci sanda qataltum nafsan, kuka kashe rai, kuka kashe wani mutum, wadara'atun fiha, sai kuna tunkudadde ne ya cikin kisan kan nan, wannan ya ce ba shi ba ne, wannan ya ce ba shi ba ne, don laifi baya da uba. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, alhali Allah mai fitar da abin da kuka san kuna boyewa ne, min amri hana al'amarin kisan kan nan. Wa hadha itiradun, wannan itirabi kenan. Wa huwa awwalul qissa, shine farkon kisan din. Na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها.
To sun sai saniya sun yanka, har ma sun cike fatan da dinari sun bayar, abu ya zama nasu yanzu. Dama ba a son komai a cikin saniyan da zuwa da suka yanka, to saniya na nan yanke kwance. An zo an samu Annabi Musa, to mun samu saniyan nan, kun samu? Eh.
To ku yanka, suka yanka. Ga saniya kwanci kuma yanke. Saboda haka Annabi Musa ya ce to ya Ubangiji, sun samu saniya sannan kuma sun yanka. Sai Allah ya ce to faqulna, sai muka ce adribuhu, ku daki wannan mamacin, ga wannan ina nan kwance cikin daki, adribuhu wato ku je ku dake shi, bi ba'dha, da wani shashi na saniyan, ai adribul qatila, ku daki wanda aka kashe nan, bi juz'in min hada, wani ɓangare da wani shashi na saniyan. Fadarabaha, wato fadariba bi lisaniha, sai aka dake shi da haccinta. Ko sun ce an yanke haccinta ne aka dake shi, aw ajabi dambiha, ko kuma suka ce a'a ba da hacce ba ne, jelar saniyar sai aka yanke ta baya, sai aka dake shi wannan jelar saniyan, sai Allah ya raya shi da dukansa da wannan, sai ya tashi, sai ya ce da wane da wane suka kashe ni, sai ya faɗi ya mutu. Sai aka kama, aka ga ƴan uwansa ne a sai aka kama su aka kashe su, kuma aka hana su gado.